Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ta riƙa nuna maka ba ta son ka, sai ta riƙa nuna ma ba ta damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka. Ko idan ka mata magana a WhatsApp ko kun haɗu ma ka tare ta ka mata magana sai ta ƙi sauraron ka. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kana ta so ka ga ka samu sirrin mallaka. Ta yadda in ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwar nan taka. Don ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka. Budurwar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar kana son ta, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi sauraron ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika ta zo sai ta ƙi zuwa, kai kuma ka rasa yanda za ka yi. Kana ta so ka samu wani sirri na mallaka yanda in ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwar nan taka. Kana so ka mallake ta don ta so ka, don ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, amma kuma tana nuna ma ba ta son ka, to ka yi amfani da wannan sirrin za ta so ka insha Allahu ta'ala. To wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da shi, to da farko za ka nemo farar takarda, za ka samu tawada, za ka samu alƙalami. Kamar yadda ka ga an rubuta nan kai ma haka za ka rubuta. Za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu, to za ka sa sunanka a sunanta, za ka sa sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takarda sai ta zama laya. Bayan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai 12n dare yayi. Idan 12n daren nan yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Alƙaitu alaika mahabbatan minni, da niyyar Allah ka mallaka mun budurwa ta wance. To sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka ma budurwarka wance. Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka faɗa. To kullum mutum zai yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To wallahi duk saurayin da ya yi wannan sirrin akan budurwarsa, to in ma da budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, to fa yanzu za ta dawo tana son ka insha Allahu ta'ala. Idan kuma mutum yana buƙatar zai rubuta ne ya sha, to kullum mutum zai rubuta shi ƙafa 33 tsawon kwana 7. Idan kuma mutum yana so ne zai rubuta ya riƙa sha, to kullum zai rubuta shi ƙafa 33 tsawon kwana 7. Amma duk lokacin da za a sha, za a barbaɗa siga a ciki sai mutum ya sha. Insha Allah ga wanda suke buƙata za su rubuta su sha. To kullum mutum zai rubuta shi 33 tsawon kwana 7, amma ana zuba siga a ciki sai mutum ya sha insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.